أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallonmu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a cikin shirin Hanya Madaidaiciya, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma a tare da ni akwai wato Sheikh Muhammad Ali, wanda shine ke mana bayani a cikin wannan shirin. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ne muku barka da
To alhamdulillah, Malam Mustafa.
To masha Allah, sannunku. To kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu ɗan leƙa domin mu karɓi wannan saƙo, sai ku biyo mu.
Hanya Madaidaiciya. Hanya Madaidaiciya.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da ɗan takaitacce da muka tafi. To idan ba a manta ba masu kallon mu, shi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya wato shiri ne da yake mana bayanai daban-daban a makaranta ta Ahlul Baiti da kuma makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna, inda a yanzu malam yana yi mana bayani ne akan wato saki a musulunci. Kuma bayanai sun gabata wato akan abin da ya shafi makaranta ta Ahlul Baiti. Malam ya yi bayanai, cikakkun bayanai. Yanzu an riga an shiga kuma wato makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna, inda malami ke gabatar da wasu malamai guda biyu waɗanda suka yi bayanai, ma'ana suka goyi bayan akan wannan sharaɗin saki, inda za mu koma ga malam dai domin malam ya ɗan yi mana yar khulasa abin da ya gabata, sai mu tsunduma kuma cikin shirin kai tsaye. A karan kallahu, na dawo gare ku. Insha Allah za mu so wato a ɗan yi mana bayani haka abin da ya gabata, sai kuma mu ɗora a inda aka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga shi Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawo kamushi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna cikin maudu'u a sakin aure a musulunci. A kamar yadda kuka yi bayani, lallai haka ne, bayanai sun gabata akan shi wannan maudu'u, kuma har yanzu muna cikin shi wannan maudu'u saboda wato yana da faɗin gaske. Kuma ko ba komai, wato maudu'u ne wanda yanzu kusan za mu iya cewa ana cikin wato bukatansa, kuma ana ta ganin ibtila'at da suke wato faruwa nan da can game da abin da ya shafi shi sakin aure.
Gaskiya ne.
A lallai haka ne, muna cikin abin da ya shafi faɗin sharuɗa ne na shi sakin aure ɗin, kuma mun rage mun faɗi su sharuɗa a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, akan cewa misali ga sharuɗan da suke sai sun cika ne sannan sakin aure Tabbata, ahsantum.
yake tabbata.
So illa iyaka dai yanzu a cikin bayanan da suka gabata muka ce a waɗansu sharuɗa ɗin wato muna da muwafaka da mu da 'yan uwan Ahlus Sunna, ma'ana mun ittifaki da mu da su.
An haɗu.
An haɗu, ahsantum Malam Mustafa. An haɗu akan waɗannan sharuɗa ɗin. Waɗansu kuma sharuɗa ɗin Su a wurinsu ma ba sa itibarin su cewa sharuɗa ne, ana ba sa la'akari da cewa wannan sharaɗi ne.
Na'am. Na'am. Sharaɗi ne.
Mu kuma a mahanganmu yana daga cikin rukuni, balma asasi ne.
Na'am. Na'am.
In har babu shi, to bayan da za a yi saki ya yi ahsantum, ya tabbata.
Aha. Na'am. Saki ya tabbata. Na'am.
Mun yi ishara a zaman da ya gabata, daga ciki shine muka ce akwai abin da ake cewa wato halartan shaidu guda biyu a lokacin da shi mai saki zai saki ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Zai saki. Na'am. Wa ashhidu dhawai adlin minkum.
Ahsantum, ahsantum, gafarta malam, ahsantum.
Na'am. Na'am.
So wannan wa ashhidu dhawai adlin minkum ɗin nan, muka cewa ba kawai malamai ba ne na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akan wannan mahanga din.
Mm. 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 Na'am.
Balma mun samu wato fitattun malamai masana ƙwararru sanannu da duniyan ilimi ta san su kuma ta sallama musu akan cewa su malamai ne na ilimi.
Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Na'am.
An lura ko Abu Zuhra da kuma wato Ahmad Muhammad Shakir.
Mhm. Na'am.
An lura ko malamai na Misra, kuma mun faɗe su a zaman da ya gabata, balma mun faɗi littattafansu, mun nuna ma duniya wato littattafansu tun daga wato juz'i har zuwa shafi, domin mutum ya yi mutaba'a ya bibiya ya ga abin da suka rubuta a cikin wato bayanansu a cikin littattafansu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Malamai ne na makaranta ta Ahlus Sunna ke.
Ahsantum, malamai ne ta makaranta ta yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
An lura ko kuma fitattu ne.
Na'am. Mm. Na'am.
An lura ko a ilimi ma kuma fitattu ne.
Mm. Fitattu ne.
An lura ko so sai zamana sun yi sai zamana wato sun tafi akan abin da wato sun tafi akan abin da mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka tafi akan shi, na cewa lallai sakin nan dole sai da shaidu ne guda biyu.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am, na'am. Shaidu guda biyu. Na'am.
In ka har babu wannan shaidu din, to ba zai ba ne mai ake cewa wannan saki ya zama to a ce mishi wato saki ne yanzu.
Mhm. Saki ya yiwu.
Wanda mun yi bayanai alhamdulillah a zamakin da suka gabata, waɗansu abubuwa ɗin ba sai mun maimaita ba.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Allura ko mun riga mun yi bayani.
Na'am.
A yanzu abin da nake so ya zaman tawal ala na ɗan karantar da mu shine zaman da ya gabata na yi ta ƙoƙarin ganin cewa akwai wata wasiƙa, a saƙo da ya gudana tsakanin wato ɗaya daga cikin wato manyan malamai ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma su ƴan uwan Ahlus sunna, a Sheikh Muhammad Hussein Kashif al-Ghita.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Su. Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai shi babban malami wanda mun rage mun faɗe shi, wato a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, ya rubuto wa a Sheikh Muhammad Hussein Kashif al-Ghita, kasantuwar sun yi zamani a ɗaya, sun yi lokaci ɗaya ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, na'am, na'am.
An lura ko wannan malamin shi'a ne fitacce, wannan kuma malamin sunna ne fitacce.
Mm. Mm. Fitacce, na'am.
Kuma a lokacin nan akan tattauna tattauna ta ilimi wanda babu hayaniya, ba irin tattaunawa ba ta yau wacce ahsantum, ahsantum, to irin da suka yi wannan kuma cikin girmamawa, kuma cikin abin da ya shafi wato mai ake cewa munakasha da ilimi, ba irin tattaunawa ba ta yau wacce take a cikin ta kawai zagi ne da cin mutunci da tonan asiri da abin da ya kama da haka.
Na'am. Ba irin tattaunawar mu ta yanzu ba. Tattaunawa ta fahimtar juna, ka kawo hujja ni ma na kawo, mu haɗu mu. Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Da ganin cewar lallai sai akan aƙidar da nake tafiya ita ce za ta yi galaba.
Da ganin cewa lallai sai akan abin da ra'ayi na tafi kawai dole ake tafi akai, ko da kau dalilin da aka zo min da shi ya fi nawa ƙarfi.
Mm. Mm, mm.
Wanda kuma haka wannan ba haka ilimi bai gaji wannan ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
Ilimi abin da ya gadar shi ne in an fi ka dalili to sai ka aje naka, ka ɗauki wanda ya fi naka ɗin.
Mm. Mm. Sai ka karɓi wanda ya fi. Mm, mm.
Kuma dama shi ne amfanin ilimi.
Gaskiya ne.
So su a wancan lokacin haka ne, musamman an samu wato masu takawa, malamai masu takawa, ma'ana wanda suke masu neman su ina ne gaskiya take, ba ruwansu da cewa daga wani gida ta fito.
Mhm. Na'am. Masu tsoron Allah sosai. Mm. Na'am. Mm.
A'a, shin menene gaskiya, mai iyari ma'auni me gaskiya?
Na'am, na'am. Mhm.
In dai wannan ya tabbata shine gaskiya, to zan bi sa ko daga ina yake.
Mm.
Kuma wannan shine mutum wanda ke mai hankali.
Na'am. Gaskiya ne.
In an mun koma ma a hankalce kenan.
Mm.
Balantana kuma a shari'a ta yi mana umarni cewa abu abin da yake shine mi shine yafi zama dalili.
Mm. Shine daidai. Mm.
An lura ko?
Na'am.
To shi a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir sai turo mu da a Sheikh Jafar Kashiful Ghita wasiƙa cewa fa ni yanzu na tafi akan ma abin da kuka tafi akai.
Mm. Wasiƙa. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wato me ya tafi akai? Na tafi akan cewa ban yarda ba da cewa saki yakan auku dole sai ta hanyar shaidu guda biyu sun zo sun yi sun halarci wannan a wurin in za a yi saki na akai.
Mhm. Shaidu guda biyu. Mhm. Mm. Saki ɗin. Za a yi saki ɗin. Mm.
Allura sai sun halarta dole.
Mhm.
Ya ce ni ma na tafi akan wannan ra'ayi na.
Na'am.
To shi a Sheikh Jafar Kashiful Ghita yana da littafi. Wannan tattaunawa da ta gudana tsakaninsa da shi da wancan babban malami wato a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, sai ga cewa to bari ya yi mi, bari ya dawwana abin da ya yi mi ya wakana a tsakaninsu.
Na'am. Mm. Mm. Bari ya rubuta. Na'am. Na'am.
To wasiƙan da ya tura mashi ita ce nake so ne in karanta mana.
Mm.
Wato wasiƙan da a Sheikh Jafar Kashiful Ghita ya bawa a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir amsa akan cewa dama ai kai Mutum ne mai tunani, mutum ne wanda ke haziki.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am.
Na ma yi mamaki kamar yadda shi a Sheikh Kashif Likita ke cewa, na ma yi mamaki a nan da baka tsaya kai tunani ba sosai kamar yadda kake yin tunani a cikin sauran littattafanka ko bincikenka na ilimi.
Eh, ya sauri ya karɓa kuma.
Ahsantum.
Na'am.
To yanzu shi ne son karanta mana shi wannan a wasiƙan ta a Sheikh Jafar Kashif Likita a sanda ya tura wa shi wato a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, malami fitacce a Misir.
Wasiƙa ɗin, na'am.
So wannan zai taimaka mana a wajen cewa wato duk lokacin da mutum ya ga cewa menene yake dalili ko kuma meye aka fi, shin dalilin da yake da shi akwai wani dalilin da yake yafi nashi ƙarfi? In akwai, to ya aje nashi yafi abin da yake yafi nashi mai ake cewa ƙarfi.
Da shi ne dalili.
Kuma ko da kawai daga ina mai ake cewa wannan dalilin yake, kada ya kalli cewa wannan a'a dan Shi'a ne, ko kuma a'a wannan ai tunda mutane kamar yadda ake mana laƙabi da cewa Rafidawa misali, ba za mu karɓa ba. Na ruwanka, nemi dalili. Me hujja daga Alkur'ani da sunna sharifiya.
Gaskiya ne.
In an bai saba ma Alkur'ani, bai saba ma kuma sunna sharifiya ba, to shikenan sai a karɓa in dai dalili ne. Amma in ba dalili ba ne wannan kuma ba ma karɓa. Kuma haka malaman mu suka umarce mu cewa duk abin da yake ba dalili ba ne kada ku karɓe shi.
Gaskiya ne.
Kuma in za a kawo muku abu, a kawo muku da dalili. An lura ko? Da hujja zaunanniya a cikin Alkur'ani ko kuma sunna sharifiya. Amma ba da ka ba ko ra'ayi.
Gaskiya ne.
An lura ko? Kuma wannan shine abin da ke daidai. Na'am. Wala Allah ya zamanto yanzu abin da yake ya kamace in shine cewa wato in nuna mana shi mai ake cewa shi wannan littafi na wannan malami na ita wannan makaranta ta mu ta Ahlul Bait alaihi salam, wato littafi na shi a Sheikh Jafar Kashif al-Ghita. Babu laifi a haska mana shi wannan littafi nasa, sai zama wato mun karanta abin da ke cikin shi wannan littafi din. Yana cewa al-kitabu aslu shi'ati wa usuluha. Ta'alifu Shaykh Muhammad Hussein Kashif al-Ghita al-Muhaqqiq Ala'u Ali Ja'far. Al-mawdu'u akan shi littafin kenan al-aqaid wal kalam. An-nashiru mu'assisatul Imami Ali alaihi salam. Juz'i na farko, shafi na 283 da kuma shafi na 284, har ma ya kai har shafi 285. An lura ko? Akwai ƙarashen bayani da ya kai zuwa shafi 285 ga masu buƙata in sun koma za su samu mai ake cewa ƙarin bayani a cikin wannan safa ɗin ko wannan feji ɗin. Ana iya haska mana ga abin da yake cewa da shi. Yana cewa wa ka'annaka, yanzu wannan duk rubutun zan karanta amsar Sheikh, ahsantum, amsar Sheikh Ja'far Kashif al-Ghita ne zuwa ga Sheikh Ahmad, me ake cewa Muhammad Shakir.
Wasiƙa ce. Muhammad Shakir.
Yake cewa waƙa annaka anara Allahu burhanaka lam tam'anin nazara huna fil ayatil karima kama hiya adatuka min al-im'an fi ghayr hadha al-maqam, wa illa lama kana yakhfa alayka أن السورة الشريفة مسوقة لبيان خصوص الطلاق وأحكامه، حتى أنها قد سميت بسورة الطلاق. وابتدأ الكلام في صدرها بقوله تعالى: إذا طلقتم النساء. ثم ذكر ماذا؟ ثم ذكر لزوم وقوع الطلاق في صدر العدة، أي لا يكون في طهر المواقعة ولا في الحيض.
Gaskiya ne.
Allura ko? Daga nan sai ke cewa wa luzuma ihsa'il idda wa adama ikhrajihinna min al-buyut. ثم استطرد إلى ذكر الرجعة من خلال بيان أحكام الطلاق، حيث قال عز شأنه: فإذا بلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف. Allura ko? أي إذا أشرفنا الخروج من العدة فلكم إمساكهن بالرجعة أو تركهن على المفارقة. Allura ko? ثم عاد إلى تتمة أحكام الطلاق فقال: وأشهدوا ذوي عدل منكم، أي في الطلاق الذي سبق الكلام لبيان أحكامه. Zan ɗan dakata a nan, sauran bayanin sai in ƙarasa in na yi bayani.
Na'am, karamakallah.
Ana yake cewa wa ka'annaka, yana magana da shi a Sheikh ɗin. Wa ka'annaka lam tam'anin nazara. Annan da yake cewa anara Allahu burhanaka, ka gani ko? Har ma addu'a ke mishi.
Gaskiya ne.
Ba wai zagi ba ko cin mutunci. Tattaunawa. Wannan ya tura wasiƙa, wannan zai mai da wasiƙa cikin ihtirami, cikin girmamawa. Ya ce wa ka'annaka, kai ka ce, Anara Allahu burhanak.
Na'am.
Allah ya haskaka wato mai cewa dalilinka wanda ka kai a gare shi cewa wannan shine daidai. Lam tama'anin nazara. Wato kamar baka yi dogon bincike ba. Huna.
Na'am.
A cikin wannan wato me ake cewa bahasi da muke akan abin da shafi talaq. Huna fil ayatul karima, a cikin wannan ayoyin da muke magana na wa ashhidu ɗin nan da wai adlin minkum.
Na'am.
Kama hiya adatuka min al-im'ani fi ghairi hadha al-maqam.
Na'am.
Kamar yadda ke ɗabi'anka ne. Mun san da cewa duk sanda za ka yi bincike a cikin wani bahasi ko a cikin wani wato ilimi, mukan sami ka kan tsaya ka yi tunani, ka yi bincike, ka yi dukka, sannan ka rubuta. Wannan shi ne ɗabi'anka.
Na'am.
Ya kai a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir.
Na'am.
Yanzu wannan bayanin abin da malamin Shi'a ne ke gaya malamin sunna.
Kaga kuma akwai girmamawa da karramawa da
Insafi. Ai, ahsantum, ahsantum. Ya ce a ɗabi'anka, ni na san a ɗabi'anka ba ka yin rubutu sai ka tsaya ka yi bincike da kyau, ka yi tankaɗe da rairaye, sannan ka rubuta abin da ke daidai.
Da rairaya.
Shi sa ke ce mishi mi kama hiya adatuka min al-im'ani fi ghairi hadha al-maqam.
Na'am.
Wato bahasinka duk muna bibiya, kuma kakan yi tankaɗe, kana rubuta abin da ke daidai. An lura ko? Ya ce amma ban sai aka yi ba a nan.
Aka dan samu kuskure.
Ahsantum. Wa illa mamanan wa illa da za a ce ka yi bincike kamar yadda kake a cikin sauran littattafanka, ka sa ka yi dukka, ka sa hankali, ka yi tankaɗe da ke cewa mi lama kana yakfa alaika.
Gaskiya ne.
Da ba wani abin da zai ɓuya maka. Anna surata ash-sharifata, wannan sura madaukake sura, masuqatun ne li bayani khusus talaq. Tana bayani ne game da abin da shafi mi?
Saki.
Wato saki. Kawai abin da ke banci kawai saki. Da kuma hukunce hukuncen shi saki. Hatta annaha maza qad summi maza summiyat bi suratul talaq, kai har ma sai aka ambaci ta da mi?
Da suna Sura ta saki.
Sura ta mi? Ta Talaqi, sura ta saki. Gaba ɗaya ma aka bata suna.
Sura ta saki. Na'am.
Wabtada al-kalam madha wabtada al-kalam fi sadriha bi qawlihi ta'ala. Sura nan ta fara cewa menene? Idza tallaqtumun nisa. Da wa aka yi magana? Ya ayyuhan nabiyyu. Ko?
Gaskiya ne. Na'am.
Idza tallaqtumun nisa, idan kun saki mata. Wannan mun yi bayani akan cewa ya aka yi fi'ili madiya daga ya zo. Already mun ga bayani.
Na'am.
Ba a ce ba idan za ku sakin mata, saboda sigan ta nuna ma kun riga kun saki ne. Idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mi? Mata.
Mata.
Bayani ya riga ya gabata, mun riga mai bayani akan wannan.
Na'am.
Yake summa zakara luzuma wuqu'i talaqi fi sadr madha al-idda.
Na'am.
Sannan kuma sai ya zo da bayanin mi? Sannan ya zo yi mana bayanin lazimcin aukuwar saki a cikin mi?
Fatalliquhunna li'iddatihinna.
Ahsantum. A cikin idda. A cikin idda kamar amma wace irin idda?
Ahsul idda.
Sai ya bayani don mu ƙara ganewa. Sai yake cewa ai la yakunu ma za fi tuhuril muwaqa'a wala fil haid. Kada ya zamanto sanda za a yi sakin, kada ya zamana a cikin mi? A cikin Abin da ya shafi haila ko kuma a cikin tsarki.
haida. ko kuma
Tsarkin da yake yanzu tana cikin tsarki, sai kuma shi mijinta ya zo ya take ta. Idan ya zo ya take, to a wannan wurin kuma ba za a yi saki ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi ake ce mishi mi? Tuhurul muwaqa'a. Tsarkin da aka yi take a cikinsa, to shi ma ba a yin saki a cikinsa. Wannan duk bayani ne daga Kashiful Gita yake yi wa wato ake ce a Sheikh Ahsantum Ahmad Muhammad, ake ce Ahmad Muhammad Shakir, dan dai ƙara mishi tunasar shi akan cewa ai na san ka baka wasa akan bincike, amma gashi ayo tana magana bisaraha.
Muhammad Ashek Shakir.
Daga nan sai yake cewa mi? Waluzuma, nan zai zama to ataf ne akan inda yake cewa thumma zakara luzuma. Waluzuma ihsa'il idda. Sannan kuma lazim ne idan mutum ma zai saki din, kai namiji lazim ne ka fara yin lissafin iddan, wato ka fara lissafin kwanaki din.
Gaskiya ne. Ma'ana kafin a ce sakin ya biyo baya, a ce dai wato ka ƙirga kwanakin da ba ku haɗu ba, kun yi wata mu'amala.
Ahsantum. A'a. Yanzu in ka ce ma misali ka saki, makadara ma ka saki, to dole ya zama to ka yi mi? Ka yi lissafin kai da kanka. Saboda tana iya yiwa cikin wannan kwanakin kafin su kammala, tana yiwa mi ake cewa ayi komai.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
An lura ko? Sakinan zai ya zama lazim gare ka yi mi? Ka yi mi? Ka yi lissafin ita wannan idda din. Kwanakin kai da kanka kamata ka dinga lissafa, lazimi ne. Wato shi namiji kenan. Daga nan sai ke cewa ai la yakunu ma a mun karanta wannan. Sai ke cewa wa adam shine wa adama ikhrajihinna madha min al buyut. In an ce an saki din, to kuma ce aka kwashi kayan ki kara gaba.
Ki tafi gidanku.
Kawai a ɗauko jaka a watsa mu ake cewa mata sauransu. A'a, dole ta zauna a gidanka. Ka ciyar da ita. An lura ko? Akwai hikima.
Gaskiya ne.
Akwai sirri. Allah ta'ala kuma ya mana bayani din akai. Sai ke cewa thumma madha istatrada ila zikrir raja'a min khilali bayani ahkami talaq. Sannan ɗan yin ishara Istatrada ma'ana ya ishara, ya ɗan nuni, ya ɗan ba sama sama ya wuce haka.
Mhm. Mhm. Na'am.
An lura kuma ma'ana ba wai ya tsaya ya mayar da me ake cewa ba, ba wai ya tsaya ya faɗaɗa ba sosai, a'a ya ɗan yi ishara game da abin da shafi saki na kome.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
An lura ko haithu qala azza sha'anuhu, ta yanda shi Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da wanda wato me ake cewa sha'anin shi ya ɗaukaka ya buwaya, yake cewa fa idza balagna ajlahunna, idan suka kuskaiwa ga me, ga fita daga cikin idansu, to fa amsikuhunna bi ma'ruf.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Gashi ne ya fassara mana, ai idza ashrafna, idan suka kusa kaiwa, idza ashrafna ala ai shay'in ala al-khuruj min al-idda, idan suka kusa fita daga cikin idda, to falakum imsakuhunna bir raj'a, yanzu wajibi ne gare ku ku yi ku riƙe su da mi, da matsayin mai ake cewa kome.
Mhm. Na'am. Na'am, na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Ku ce kawai shikenan koman nan kun bai bukatan sai an yi mi, sai an sake daura aure, kamar zai yi mana bayani shi ma zai ƙara kawo bayani.
Sai an je ɗaura aure. Eh, na'am.
Bai bukatan sai an kawo masa ne an ce an daura aure ko abin da ya kamata haka.
Na'am. Mhm.
Kallo ma kawai kai ishara ma ya wadatar.
Kuma ba buƙatar sai wai iyaye da wakilai da waye sun shigo ciki.
La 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 la, zai bayani, zai ƙara bayani shi da kanshi zai bayani.
Na'am, na'am.
Ni ma ban so in faɗa ba, zai zo da bayanin shi da karan kanshi zai ƙara bayani.
Na'am.
Yana cewa me?
Na'am. Mhm.
Yana cewa na'am, thumma ada ila tatimmati ahkamit talaq.
Mhm.
Sannan sai ya koma da har yanzu akan hukunce hukuncen saki.
Na'am, na saki ɗin. Mm.
Dan dai nuna mana cewa yanzu maganan da yake a nan yana magana ne akan saki.
Na'am, na'am.
Maganan kome da ya zo da ita, ya zo da ita ne amma ba wai ita bace a gabansa.
Mhm. Na'am.
Ya zo da maganan kome ne a matsayin mai ishara, amma abin da yake so ya magana ka cokam shine menene akan hukunce hukuncen saki.
Mhm. Na'am. Mhm. Saki ɗin. Mhm.
Shine Kashful Gita ake gaya ma Sheikh Ahmad Muhammad Shakir.
Na'am.
Daga nan sai yake cewa me? Sai yake cewa faqala wa ashhidu zawai adlin minkum.
Na'am.
Idan za ku yi mai saki, ku zo da shaidu, amma shaidan adilai daga cikin ku su yi mi, su shaidi cewa an yi saki.
Mm. Na'am. Mhm. Cewar an yi saki. Na'am.
Mun yi bayani a zaman da ya gabata cewa ba dole ba sai matan tana nan, ba sai tana nan ba za a cewa mi da shaidun guda biyu.
Na'am. Da shaidun guda biyu za a zo da su.
A'a, almuhimmi da shi mai sakin in ya gaito waɗannan wato shaidu din, to tana iya su ce mishi habawa ne, ai wannan ba ɗabi'an ka bace, habawa ne.
Na'am. Mhm. Mm. Ana iya su yi mai nasiha dai da abun.
To ai shine sirri din, ita ce hikima din, shi ma zai zo ya bayani akai.
Na'am. Na'am.
Ai fi talaq allazi sabaqa al-kalam li bayani ahkami, ai sakin da yake wato bayani ya riga ya gabata akan sa, wato hukunce hukunce su riga sun bayana sun gabata akan wannan.
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Daga nan sai yake cewa mi, sai yake cewa wa yastahjanu Audu madha auduhu ila ar-raja'a allati lam tuzkar illa tab'an wastitradan.
Mhm. Na'am.
Wa hadha, hadda rantsuwa zai a nan wurin, wa hadha la'amri hasbul qawaid al-arabiyya wa dhawq as-salim jaliyun wadihun lam yakun liyakfa alayka ya kai Muhammad Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, lam yakun liyakfa alayka wa anta kharitul arabiyya laula al-gafala wal gafalatu ta'aradu madha lil arib.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. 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 Mhm. Mm. Na'am, na'am.
Kadiba da malaman mu suke wato girmama me ake cewa tattaunawa ta ilimi.
Girmamawa. Eh, sosai, sosai. Mm.
Yake cewa wa yustahjanu auduhu, wannan zai zama wato kamar wato rashin me ake cewa taujihi ne, kamar ma wato an yi wasa ne, an yi istihjan, wato an yi wasa da al'amarin hukunce hukunce ne a ce wai wa ashhidu zawai adlin minkum tana komawa ne akan kome, tana komawa akan wato me ake cewa akan raja'a.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan bai kamata ba.
Mm.
Wa yustahjanu auduhu ila raja'a allati lam tuskar, raja'a nan ba a faɗe ta ba illa taba'an wastitradan, kawai an faɗe ta ne a matsayin ishara, a matsayin nuni.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma da aka faɗe ta ai sai aka faɗi saki, ko sannan aka zo aka ɗan yi ishara akan ta.
Gaskiya ne. Mm.
So kenan babu dalili akan cewa wa ashhidu zawai adlin minkum ɗin nan tana komawa akan raja'a ne, a tana komawa akan saki ne.
Mhm. Na'am. Akan raja'a.
Ma'ana in za a yi saki ake da buƙatan shaidu, ba in za a yi komai ba ake da buƙatan shaidu.
Saki ne. Mm. Na'am. Na'am. Shaidu, eh.
Sai yake cewa wa haza la'amri, ina wannan bayan da nake maka ina rantsuwa da me ake cewa da rayuwata.
Na'am. Mm. Na'am.
Hasbul qawaid al arabiyya wa dhawq salim, gwargwadon dokokin harshen larabci da kuma zauki wanda yake lafiyayye na larabawa, jaliyun wadihun.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
In mun zo a cikin alkur'ani muka cewa wannan abu wato a sarari yake, a fili yake, bai buƙatan wato sai mun tsama an yi ta mi kacce na ce ana yin Allah mai ake cewa an-naqd wal ibram, bai buƙatan wannan.
Mm. A fili yake, eh. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sai ke cewa mi lam yakun li yakfa alayka, lalle wannan bana tsammanin zai buya maka, wato wannan bayan da na yi ina tsammanin cewa ba zai mi ba, ba zai ɓura maka ba, saboda na san kai kowaye.
Na'am. Mm. Ba zai ɓuyan maka ba. Mm.
Sai ke cewa wa anta kharitul arabiyya, alhali kai kuma mahir ne, Haziki ne na larabci.
Mm. Na'am. Ma'ana ƙwararre.
Ƙwararre.
Eh.
Ahsantum kathiran.
Na'am.
Ƙwararre a harshen larabci, ta yadda a ce wannan abin kuma ya ɓace maka?
Na'am.
Laulal gafala, ba dan da Allah ya sami ake cewa wannan gafala ba ce. Wala Allah yana tunanin cewa menene gafala ce kai.
Gafala ce, eh.
Shi yasa wannan ya ɓuyan maka.
Allahu akbar. Na'am.
Sai yake cewa wal gafalat, ita kuma gafala ta'arud lil arib, takan bujuro wanda yake mi ƙwararre, takan bujuro wanda yake magwani.
Na'am. Na'am. Eh.
In dai gafala ce tana bujuro mishi kenan.
Gaskiya ne. Sosai.
Yanzu ba abin mamaki ba ne in dai gafala ce.
Sosai ma kuwa. Na'am. Sosai sosai.
Saboda me yasa? Na riga na san cewa kai mutum ne haziki, in za ka yi rubutu kakan tsaka yi tunani.
Na'am.
Kuma waɗannan abubuwa na san ba za su ɓuyar maka ba, saboda kai menene? Kharitul arabiyya ne kai.
Na'am, na'am.
Wannan bayanin waye? Bayanin a Sheikh Jafar Kashif Gita, tattaunawa ta ilimi da girmamawa da sanin mutunci da ihtirami da nuna cewa shi malami ne.
Gaskiya. Gaskiya dai. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga shi akan kansa ya nuna cewa abokin tattaunawa sa wane ne? Malami ne.
Malami ne, ya san abin da yake.
Ya san abin da yake yi.
Sosai.
Malami ko bai faɗin me? Bai faɗin san rai.
Ƙwarai.
In muna da sauran lokaci zan ci gaba da karantawa, saboda bayani yana da tsawo.
Na'am. Ina da 'yan mintuna 2 haka.
To bari in ci gaba da karantawa. Fashari'u, in ji shi a Sheikh Jafar Kashif Gita rahmatullahi alaihi, yana cewa fashari'u bi hikmatihi al-aliya, ana iya haska mana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fashari'u bi hikmatihi al-aliya yuridu taqali madha? Yuridu taqlila wuqu'i talaqi wal firqa.
Na'am.
Famadha? Fakasura madha? Quyuduhu wa shurutuhu. Idan mun karanta shi wannan alal qa'ida al ma'rufa min anna shay'a idha kathurat madha?
Na'am. Na'am.
Idha kathurat quyud madha? Quyuduhu azza
Na'am.
aw qalla madha? Wujuduhu. فاعتبر الشاهدين الماذا؟ العدلين للضبط أولا وللتأخير والأنات ثانيا.
Na'am. Na'am.
وأسى إلى أن يحضر الشاهدان أو يحضر ماذا؟ زوجان أو أحدهما، عندها يحصل ماذا؟
Na'am.
يحصل الندم.
Na'am.
Babu ko shakka haka ne. Wa ya'udani ila ماذا؟ إلى الألفة كما أشير إليه بقوله، كما ماذا؟
Na'am.
أشير إليه بقوله تعالى: لا تدري لعل الله ماذا؟
Na'am. Yuhdithu ba'da zalika amra.
يحدث بعد ذلك شنو؟ أمرها. لا تدري.
Na'am.
Daga nan sai ke cewa wa hadhi hikmatun amiqatun fi i'tibar ash-shahidaini la shakka annaha malhuzatun lish-shari' al-hakim.
Na'am. Allahu akbar.
مضافا إلى أن ماذا؟ مضافا إلى الفوائد الأخر.
Na'am.
وهذا كله بعكس قضية الرجوع ماذا؟ فإن الشارع يريد التعجيل به.
Na'am. Na'am.
ولعل للتأخير آفات فلم يجب ماذا؟ فلم يوجب في ماذا؟ في الرجعة أي شنو؟ شرط ماذا؟ من شروط.
Na'am.
Akwai ci gaba, amma in mun dawo daga hutu, in kuma akwai lokaci in fassara mana yanzu kai tsaye.
Na'am, a ba zai dai yiwu sai mun dawo insha Allah.
To in mun dawo daga rabin hutu insha Allah sai zaman me ake cewa na fassara mana abin da shi ya rubuta ma a Sheikh Ahmad Kashiful Gita.
To insha Allah, to insha Allah, to bara mu je hutun insha Allah, in mun dawo sai a ɗora insha Allah. To masu kallon mu, da fatan ana bibiyan mu a cikin shi wannan shiri. Wato lokaci yayi da za mu je hutu, idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wato ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malam yana yi mana bayani, yana karanta wato wasiƙar da a Sheikh Ja'far Kashiful Ghita yake mayarwa da wato a Sheikh Ahmad Muhammad Shakiri. To dai muna cikin wannan bayanin ne muka tafi hutu. To za mu koma ga malam sai mu ɗora inda muka tsaya. Akramakallahu.
Na'am.
Za mu so a ɗora mana a inda aka tsaya.
To alhamdulillah, muna cikin karanta mana shi matani, kuma alhamdulillah mun ma rage mun karanta shi matani din.
Na'am.
Kawai dai yanzu za mu faɗi abin da matani ya ƙunsa.
Na'am.
Amma kafin nan, isharar da muke so mu shine cewa kaga yadda tattaunawa take ta ulama'u.
Gaskiya ne.
Waɗannan su ake kira da ulama, waɗanda suka san mutunci da ƙima na ilimi da kuma malamai.
Na'am. Na'am.
Saboda shi yanzu wannan mai rubutu ɗin ya san ƙiman ilimi kuma ya san ƙiman malami.
Gaskiya ne.
Shi yasa yake rubutu da siga ta ilimi da kuma siga ta ihtiramin wanda ke da ilimi.
Na'am.
Wannan su ne malamai.
Gaskiya ne.
Waɗannan su ya kamata a yi koyi da su. Ba malamai ba da cikin tattaunawa da an zo a tarar da malami da ashariya a bakinsa.
Na'am.
Wasu ma ba wai ashariya ba, zai ma fara fitar da kai daga cikin musulunci ne. Kacokam.
Ya ce wannan zindiki.
Ya ce wannan zindiki ne, wannan kafiri ne.
Wannan kar ku tattauna da shi.
Mm.
Ka kalli yanzu abin da yake mana yake tattaunawa, kuma yana ba shi ihtiramin sa a matsayinsa na malami.
Gaskiya ne. Mm.
Ce na san ka sani, kawai gafala ce, na san ka sani.
Sosai. Ƙwarai ma kuwa. Akramakallah, ko da misali ma ya san ya fi shi, amma dai ka duba irin zaƙaƙan kalamai da yake fitowa da su na ilimi, na hikima domin ya kwantar masa da hankali.
Sosai sosai ne na ilimi, na hikima, na ihtiramin juna a gani. So kaga malamai haka ya kamata a dinga, wato me ake cewa murasala ɗin ilimi ko munakasha ko tattaunawa.
Mm. Na'am. Mm.
An lura ko?
Mm.
Amma yanzu ka zana cewa ana muƙabala, muƙabala kawai, wannan ya zagi wancan, wannan ya zagi wancan.
Subhanallah.
Wannan shi yasa mutane ba a samun natija mai kyau, saboda wancan ya tsaya da mutanensa, ya zare takubbansa, sai sun yaƙi misali waɗancan, su ma waɗancan sun zare takubbansu.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Suma ko ta halin ƙaƙa so suke yi, ko da wannan ya fi su gaskiya, to so suke su danne gaskiyar tasa.
Gashi ma ana faɗin ƙarya. Yanzu misali mu a matsayin mu ake cewa na ɗalibai da ake mai ake cewa da muke mai ake cewa da muke a matsayin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ai kaga har ƙarya ma an ce ya halatta ai mana ƙarya, ko ya halatta ai mana ƙarya.
Na'am. Eh, sosai, sosai. Mm.
Ƙarya fa haramun ce a hankalce, a shari'ance, ta kowane janibi ƙarya me ake cewa ba ta da kyau, ƙabiha ce.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
So amma sai gashi yanzu me ake cewa, sai ka ji wasu suna cewa kuma wai malamai wai ya halatta a yi wa ɗan shi'a ƙarya dan a fahimtar da mutane cewa shi ɗan shi'a ne.
Subhanallah.
So wannan shine ilimi, haka ilimi ya koyar, kuma sai a ce mishi malami, kuma har sai a ce mishi malam wane.
Ina, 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 ina.
An lura ko? So abin da muke son faɗa shine cewa malamai waɗanda suke tattaunawa ta ilimi, kun ga uslubin da ake tattaunawa, kun ga salo da ake isar da saƙo ko kuma ake karɓan saƙo.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
An lura ko? Da alƙalami mai hikima, da ƙwaƙwalwa tatacciya, da zuciya, ko in ce me ake cewa tsarki na ikhlasi, cewa zan karɓi abin da yake shine daidai ko daga wajen wa yake, babu zagi, babu cin mutunci, har da ma yi mishi addu'a, anarallahu burhanak.
Mm. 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 Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
Yake cewa fa shari'u bi hikmatihi al-aliya, Allah subhanahu wata'ala da hikimarsa madaukakiya, yuridu taqalila wuqu'i talaqi wal firqa, yana son ya karantar da saki, ya karantar da aukuwar saki da rabuwa da juna a tsakanin wato ma'aurata.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Ma'aurata. Mm.
Fa kathura madha quyuduhu, sai zamanto ya sa ƙaidoji masu yawa, wa shurutuhu, sai zamanto sharuɗa na shi sakin sun yawaita, alal ƙa'ida al-ma'arufa, akan wata ƙa'ida zaunanniya sananniya.
Na'am. Na'am. Da sharaɗai. Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Wace ƙa'ida ce? Ga ta nan wurin, min anna shay'a idza kathurat quyuduhu madha azza.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Duk wani abu idan quyudu ɗinsa, idan sharuɗansa, idan ƙa'idojinsa suka yawaita, to zaka tarar da wani abu yana da me?
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
Yana da tsada.
Gaskiya ne.
Duk wani abin da ka tarar da me ake cewa wannan abin sharuɗansa sai an ci kaza, sai an cike takarda kaza, ko sai an yi kaza, to zaka tarar da wani abu yana da me?
Mm. Na'am. Mm.
Ƙima, yana da muhimmanci, yana da daraja.
Yana da ƙima da daraja. Mm. Mm. Na'am.
Wannan ƙa'ida ce ma'arufa.
Na'am.
In ji Kashful Ghita ke cewa alal qa'idati al ma'rufati min anna shay'a idha kathurat quyuduhu azza.
Na'am. Mm. Na'am.
Allura ko?
Mm.
Aw qalla wujuduhu, ko kuma za ka ga me ake cewa samo shi yayi mi?
Mhm. Yayi ƙaranci sosai, eh, saboda tsadarsa.
Ya karanta. Saboda me? Saboda ƙa'idojin, akwai tsaurin ƙa'idoji.
Eh, eh. Na'am, na'am.
To shi ma haka aure, ma'ana waɗannan ƙa'idojin da aka shata, in aka bi su, babu ko shakka aure, in ake cewa sakin aure zai karanta, ba zai yawaita ba a cikin al'ummar musulmi, zai karanta ne.
Mhm. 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 Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am, gaskiya. Mm.
Amma da sharaɗin menene?
Mm. Na'am.
In har an bi su waɗannan ƙa'idojin, in dai su za a bi, to kafin a yi saki ko za ga me ake cewa a cikin 100 za mu iya cewa za a yi 5 ko 4, in dai an bi ƙa'idojin.
Ƙa'ida. Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
An lura ko? Shi yasa ya kama wannan ƙa'ida na akai.
Bin, bin ƙa'idojin, akramakallah, yanzu yana da wahala sosai. Mutane waɗansu za ka ga da faɗa da zagi ake rabuwa da cin mutunci.
To ai kuma kaga bai kamata ba a ce a matsayin mu na musulmi, tunda mun ce mun iman da me?
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Alƙur'ani ai, ko shine ai kundin tsarin mu, kundin tsarin rayuwar mu, kuma shi muka yi imani da shi da sunna sharifiya ta manzo.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm.
To a matsayin mu na wanda muke cewa mu musulmi ne, to ya kamata mu sallama mu abin da shi alƙur'ani yake magana.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
An lura ko?
Gaskiya ne. Eh.
Wannan shi zai ba mu mafita akai.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba wai mu ce a'a kawai mu bi san ranmu ba, ko mu bi san abin da zukata mu suke da buƙata kai.
Mm. Mm.
Menene alƙur'ani ya ce?
Mm.
Menene ko mecece sunna sharifiya ta Manzo Muhammad Abdullahi ta yi magana akai?
Gaskiya.
Sai mu bi mu huta.
Gaskiya ne. Mm.
Matukan an bi waɗannan sharuɗan, muna masu tabbatar masu kallon mu cewa lalle ba za a yi saki ba.
Mm.
In kuma an yi shi, to zai zama to me ake cewa kaɗan ne jiddan.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
An lura ko?
Mm.
Kaɗan ne jiddan zai auku in an bi sharuɗa fa.
Na'am. Gaskiya ne.
To shi yasa yake cewa Fa i'tabara shahidaini al-adlaini lidabti awwalan.
Mhm. Mhm. Na'am.
Sai aka yi la'akarin cewa dole sai an zo da shaidu.
Na'am.
An lura ko? Da farko me yasa?
Mm. Na'am.
Lidabt, saboda su yi me?
Na'am.
Su kawo mana ƙarshen abin, wato su yi ake cewa su kame bakin zaren al'amari din, kada su bari ɓarna ko fushi ko abin da ya kamata ko saki ya auku.
Gaskiya ne. Eh, eh, sosai. Na'am. Na'am. Mm. Ko ba komai akramakallah, su shaidun nan adalai ba kowa ba ne ake samun adali yanzu.
Jazakumullahu khairan. Adalai, ahsantum, ahsantum.
Sai an bincika, an tankaɗe, an rairaye sannan za a iya samun adali.
Wannan na farko kenan.
Na'am.
Wal ta'khiri wal unatu thaniyan.
Mm. Mhm.
Sannan kuma saboda kawo adalai a matsayin wato shaidu ko kuma zuwa da shaidu adalai a lokacin da ake so a yi saki zai jinkirta cewa sakin bai auku ba.
Mhm. Na'am. Mm. Sabida wahalarsu.
Jazakumullah. Banda ma wahala su za su sa baki.
Na'am. Na'am.
In dai har su mutanen kirki ne, in adalai ne, ba za su barin cewa ba mu yarda a sakin.
Eh, in suka zo to ba za su bari. Na'am, na'am, na'am.
Za su yi menene? Za su kawo shawara.
Mhm. Gaskiya ne.
Haba bai kamata ba, habawa ne, ai wannan abu ne bai kamata ba, girman ka kaza da sauransu, ku yi ta haƙuri.
Mm, mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Idan matan tana ce mata haba wance, ga ki kaza, ga ƴaƴanki masha Allah, dan me zaki zo ki ba da rayuwanki, bata rayuwanki ce kaza ba, ai haƙuri.
Mm. Gaskiya ne, eh. Mm. Na'am.
Su kaga sai abin shikenan.
Gaskiya ne, eh.
Kaga kenan inda babu wannan shaidun fa,
Mm. Shikenan komai ya riga ya faru.
sai ya tafi ya yi nadaman ya sake ta, ita ma sai ta tafi ta yi nadaman ta rabu da shi, saboda mai shaidan ya harzuka su.
Sosai. Mm. Ƙwarai ma kuwa. Mm.
So wannan kenan.
Na'am.
Wa asa ila an yahdura shahidani aw yahdura zawjani aw ahaduhuma indaha yahsul nadam. Ka gani ko?
Na'am, kaji, eh, sosai abubuwan sosai.
Abinda muka bayani yanzu ba buƙatar ma sai na sake me ake cewa maimaita, gashi ya kawo mana akai.
Sosai, sosai. Mm, sosai.
Daga nan sai yake cewa mi wa yaudani ila al-ulfa, akan me?
To za su dawo kenan.
Akan soyayyan juna.
Eh, sosai.
Al-ulfa, an gani ko?
Na'am.
Ulfa yani ya zamanto an rungumi juna, an haɗe.
Eh. Ana ta shauƙin juna. Mm.
Eh, kama ushir ilaihi madha bi qawlihi ta'ala la tadri la alla Allah madha yahd.
Mm. Yuhdithu ba'da zalika amra.
Ahsantum. Baka sani ba me hikiman kawo su waɗannan shaidu din.
Mm. Na'am.
Gashi nan to me ya faru yanzu? Wato nadama, an yi nadama, an ma dawo cikin annashuwa, ana ma jin daɗi dawowan.
Mm. Wato Ubangiji da hikima yake.
Ahsantum. Shi yasa ai kashif da ake cewa mi fashari'u bi hikmatihi al-aliya.
Sai ya eh sosai. Na'am. Na'am.
Abin da ku faɗa yanzu shine wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Akwai hikima.
Mm.
Amma ba yanzu ba kawai tafi gidanku, yar kazan kazan nan, wace ce wace ce, kama gaban ki wani sauransu.
In dai hakan ya faru sai to wannan nadama ta biyo baya.
Ka gani?
In dai wannan abubuwan ya faru sai ƙwarai.
Dole ne, dole ne. Ai ɗabi'an ɗan adam ce. Nafsul lawama take zuwa. Me yasa take zuwa? Nafsul lawama.
Mm. Mm.
Ai mutum ne ke zargin kansa da kansa.
Gaskiya ne.
Me yasa na yi kaza?
Mm.
Da ya tsaya mi ya yi tunani.
Da yayi tunani ba zai yi ba.
Ahsantum.
Mm.
Ko kuma muƙaddara ma bai tunanin ba, sai ya kiya, ya ƙi, sai ya ƙi sakin.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ce a shi ba zai saki ba sai da mi, sai da shaidu.
Na'am.
Muƙaddara ma yayi zafin, yayi komai.
Mm.
Masha Allah, kamar ya kama da wuta, wal iyaz billah. To amma idan shaidu suka zo, tana yi wa ɗaya daga cikin su iya magana ko dukkan su guda biyu suka yi magana, suka ga ya dawo mi.
Na'am. Mm.
Su kansu ma'aurata su dawo cikin mi ake cewa nadama da sauransu da wannan.
Sai ya dawo sai mm. Mm. Na'am.
Allura ko sai a dawo cikin ulfa, cikin annashuwa, murna.
Mm. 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 Mm.
A to ai da ma kai ne kaza, a to ai da ma ke ce. Eh to a to me yasa tun farko, a to ai kai me yasa, shikenan ya sasanta.
Eh, sosai. Shikenan sai a sasanta. Sosai.
Khalas.
Mm.
An dawo cikin me ake cewa ni'ima.
An yi maganin shaiɗanin da ya zo ya harzuƙa su.
Ahsantum, ahsantum.
Mm.
Shine wannan la tadri la Allah Allah ka gani ko yuhdisu ba'da zalika shine amra.
Mm. Na'am. Amra.
Ma manan ba'da zalika bayan wannan sakin.
Mm.
Ga yanzu wani amra ya zo ya faɗi me ya auku, nadama, an zo ma an shirya an koma.
Na'am. Na'am.
Wani abu yanzu ya zo ya auku.
Gaskiya. Mm.
Hikiman halartan.
Ubangiji gaskiya ne.
Ahsantum.
Mm.
To na'am, bai kammala ba, bari mu ida kammala kamar da yake cewa wa hadhihi hikmatun amiqa.
Na'am. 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 Mhm.
Wannan hikima tana da mi zurfin gaske.
Zurfi. Mm.
Fi ai madha fi i'tibar shahidaini la shakka annaha malhuzatun madha malhuzatun lishari hakim.
Na'am. Mhm. Na'am.
Lalle wannan abun menene? Wato hikima ce malhuza, hikima ce abin a yi mi a za a kalle ta da kyau ga shiwa, ga mi ake cewa ga mutane, ga masu saki.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda shi shari'ul hakim ya san me yasa ya ce me ake cewa a zo da shaidu din.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Mudafan ila anna al fawaid al ukhra, kuma ga ƙari akan wannan akwai kuma fa'idoji masu yawan gaske.
Na'am.
Ko ba komai akwai ƴaƴa, akwai me ake cewa zumunci tsakanin iyayenta da iyayensa, zumunci zai ɗore.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Ƙannansa da ƙannanta, yayyanta da mi yayyansa, hallar ko abokananta abokanansa misali, zumunci zai ɗore.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Fawaid ukhra aw ukhar.
Mm. Na'am.
Yace wa hadha kulluhu bi aksi qadiyati ar-ruju' madha fa inna shari yuridu madha ta'jil bihi.
Mhm.
Wannan ke cewa wannan ai sabanin mi wannan gabaki ɗayan shi bi aksi qadiyati ar-ruju', sabanin al'amarin abin da ya shafi kome.
Na'am. Na'am.
Fa inna shari'a shi Shari'i, wato Allah subhanahu wataala, yuridu madha? Yuridu at-ta'jila bihi. Yana son a gaggauta komai in an yi saki. Shi Ubangiji baya buƙatan aimi, baya son a jinkirta. Wala alla lit-ta'khir afat. Wataƙila a wajen wato jinkirta rashin yin komai din akwai waɗansu abubuwa mara kyau da za su biyo baya in har ba a yi saurin shi Komai din bana.
Komawa ba.
Ahsantum. Falam yu madha, falam yuju madha ke cewa fi raj'a ayi sharti min ash-shurut. Saboda kenan a cikin raja'a, a wajen komai, babu wani sharaɗi da aka ce mana dole sai da wannan sharaɗin. Balantana mun ce mu ce wa ashhidu zawai adl minkum ɗin nan tana magana ne akan kome.
Kome, eh.
A'a, a wajen kome mu a wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam babu wani mai ake cewa ba wani sharaɗi ko dai babu. In dai kome ne za a yi, kawai koma na ake yi. Idan ka haka ne la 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 ba buƙata.
Ba wani sai an tara mutane an yi ga
Wato yana sai ce mana kenan yanzu wannan wa ashhidu zawai adl minkum ɗin nan ba sharaɗi ba ne da yake komawa cewa dole a koma sai an kawo mai ake cewa shaidu a wajen kome. Shi kome ba a bukatarsa, bal ma Ubangiji so ke ai sauri a koma. Saboda jinkiri din akan kome da yakan kawo waɗansu abubuwa mara kyau. Yakan kawo badakala. Yakan kawo abubuwan da suke mai ake cewa a ji ba daɗi.
Eh, sosai.
An lura ko? Saboda an yi ta'akhiri, an jinkirta ba a koma ba.
Na'am, an saba an saba umarni.
Da an yi saki to ai sauri a koma. Ahsantum. Yake cewa wa tasihhu indana, in ji Kashiful Ghita. Ana iya haska mana wa tasihhu indana madha ma'ashar al-imamiyya bi kulli ma dalla alaihi min qawlin aw fi'lin aw ishara wala yushtaratu fiha eh? Wala yushtaratu fiha, ma mana fiha? Fi raja'a. Wala yushtaratu fiha ماذا؟ صيغة خاصة كما يشترط في الطلاق. كل ذلك تسهيلا لوقوع هذا الأمر المحبوب للشارع الرحيم بعباده. والرغبة ماذا؟ الأكيدة في ماذا؟ في إلفتهم وعدم تفرقهم. وكيف لا يكفي ماذا في الرجعة حتى الإشارة والرجوع. وهي أي المطلقة ماذا؟ الرجعية. عندنا معشر الإمامية لا تزال الزوجة إلى أن تخرج ماذا؟ من العدة. ولذا ترثه ويرثها. وتغسله ويغسلها. وتجب عليه ماذا؟ نفقتها. ولا يجوز ماذا؟ أن يتزوج بأختها. وبالخامسة إلى غير ذلك من أحكام الزوجية. Wannan duk bayani ne a Sheikh Kashif Gita yake turawa a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir. Kuma wannan wasiƙan ya tura masa ita ne bayan littafin da shi a Sheikh Ahmad Shakir ya rubuta mai suna menene? Nizamut Talaq fil Islam. Nizamut Talaq fil Islam da ya yi shi, sai ya tura ma Kashif Gita cewa kaga abin da na rubuta akan wato me ake cewa sakin aure, kuma ni na tafi akan wannan ra'ayin.
Kan wannan littafi.
Jin daɗi da wannan, shi kuma sai ya rubuta wannan wasiƙa mai ake cewa ce ya ce dama ai na san ka, ai a ɗabi'an kana san ai baka yin wasa.
Gaskiya ne.
In za ka yi rubutu na ilimi kakan yi dukka. Wannan wajen ma kawai dai gafala ce.
Na'am, ma'ana dai a taƙaice ɗan gyara ne ya ɗan yi masa haka a yadda zai
Girmamawa, gyara, amma tare da me? Girmamawa da ihtirami.
girmamawa da Ihtirami, na'am.
A Sheikh Kashif Gita yake cewa wata sihhu indana ma'asharul imamiyya, mu a wurin mu ya inganta, mu taron imamiyya, wato mu a mahanga, mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi salam, ya inganta bi kulli ma dalla alaihi min qawlin aw fi'lin aw isharatin. Dukkan su akan nakira ya kawo su nan. Yace mi mu a wurin mu duk wani abin da zai yi nuni ta hanyar ko magana ne ko kuma a aikace ne ko kuma ishara ne, ko ma dai me za ka yi wanda zai nuna cewa yanzu kayi kome, to ya inganta. Bai bukatan sai ka kawo mana mi?
Shaidu.
Shaidu. Ko sai ka kawo mana adalai. Bai bukatan wannan. Ko me za ka yi, magana ce za ka yi, kowace irin magana ce, ƙaulin ya ce na kira. Misali kana iya cewa me zai hana mu koma? Shi kenan ta koma ɗin matas.
Gaskiya ne.
Misali ka ganta ka ce mata masha Allah, ai ko na ga kin yi me ake cewa, in na ganki ina tunowa da irin me ake cewa ɗabi'unki na Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Za ta ji daɗi. Sai a ce shikenan an koma. Yayi.
An koma, shikenan.
Amma duk wannan yana faruwa ne kafin a ce an yi sakin ta tafi, bayan an yi saki, kafin ta tafi gida.
Kafin a'a, bayan an saki, kafin idda ta ƙare.
Oh, kafin idda ta ƙare.
Kafin idda ta ƙare wadda take zaman gidansa, ai in ba za ta fita ba.
Na'am. Na'am. Eh.
In ya sake ta ba za ta fita ba.
Na'am.
Za ta zauna ya ciyar da ita.
Na'am.
An lura ko?
Mm.
Wannan ita ta wata na wata 3.
Mm.
To ai kafin wata 3 din yayi dole kowa ya huce.
Gaskiya ne, za a huce sosai.
Shine hikiman zaman gidan miji din.
Allahu akbar.
Shi kuma bai isa bai ce fita.
Mm.
Dole ta zauna a nan, kuma dole ta ciyar da shi, ita kuma dole ta yi masa me? Dole ta dinga yin wato tsafta da komai wanda za ta iya sa ma ya zama me ake cewa ya dawo a kanta.
Mm. Misali ta dinga kwalliya da ɗaukar hankali yadda za ta dinga jan hankalinsa domin ko ta samu wani turare mai ƙanshi wanda in ta sa zai ja akaramakallah.
Jazakumullahu khaira, ahsantum, ahsantum. To Malam Mustafa, ai da yake duk kun sani, masha Allah, ahsantum kathiran. An lura ko?
Mm.
So wannan kenan. Ya ganta misali yana yaba mata cewa ai gaskiya ko masha Allah, ni kin taɓa yin wata ɗabi'a da na gani a cikin hadisi na siran Sayyida Zahra ko Sayyida Zainab ta yi, kuma sai kin aikata shi yanzu misali.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Na kin kama da malama wancan misali.
Mm.
To za ta ji daɗi.
Gaskiya ne.
Wato a siffanta ta da wata mutum ne kirki.
Mm.
Sai ta ce ah, ashe yanzu ita ce ta kirkin kenan.
Na'am.
Ita ma ta kirkin ce.
Mm.
To wannan zai sa ta ji me? Kai, shi fa ashe wannan dama dai shaiɗan ne.
Na'am.
To kawai tana yin dariya in ya gaya mata wannan an yi kome kuma ya komo kuma matarsa ce.
Shikenan. Shikenan an koma ko haka. Mm.
Bai bukatan sai an ce wani ya zo ko wasu su zo.
Na'am. Mm.
Shi sake cewa bi kulli ma dalla alaihi min qaulin, ta hanyar magana ne ko kuma ma ya aiki.
Na'am. Mm.
Misali ya je ya sayo wata fulawa ko da ko a bakin titi ganta misali ƴar ƙararrama ce ko ma ya take dai, ya ɗauko wannan fulawan ya bata cewa wannan kyauta ce.
Na'am. Mm. Na'am. Ya bata. Mm. Mm.
Ko kuma kaddara misali za a wayanta babu caji, tana so ta yi waya da 'yan gidansu misali, sai ya sayo me ake cewa data, me ake cewa caji, receipt ya bata.
Mm. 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 Mm.
Kina iya bugawa ku gaisa dangi.
Ko kuma wani abu misali abin da ta fi so, misali ya san tana son abu kaza, ya je siyo mata ya kawo mata.
Ishara. Ai shine ai fi'il ɗin kenan, ai fi'il ɗin kenan, duk cikin fi'il ne, aiki ne.
Na'am. Mm. Na'am.
An yi koma kuma ta komo kuma auren sa na nan ma'aurata.
Gaskiya ne. Mm.
Au ishara, kamar yadda muka yi ishara ɗin mu ma.
Mm. Na'am.
Wala yushtaratu fiha sigatun khassa.
Mhm.
Ba a sharɗanta a wajen komai ba cewa dole sai akwai wata siga ta musamman ko ta keɓance sai an yi ta sannan a ce an yi komai.
Na'am. Eh, wacce za a karanta, eh, sannan za a ce.
La, babu wannan, babu wani sharɗi a wajen komai.
Na'am. Mhm.
Kama yushtaratu fi talaq, kamar yanda a cikin saki an yi mi akwai siga wacce ke mi ta keɓance kawai sai an faɗe ta ne, ita ce kawai ake faɗi saki a uku.
Na'am. Akwai siga. Mm. Mm.
In ba a faɗe ta ba saki bai auku ba.
Mm. Gaskiya ne.
To a wajen raja'a me ake cewa, a wajen me ake cewa kome, babu wannan.
Mm. Mm. Ba a haka. Mm.
Kullu zalika, waɗannan abubuwan duk da muka faɗi, in ji shi Sheikh Kashif al-Ghita yake cewa tashilan ne, sauƙaƙa al'amari ne, liwuqu'i hadha al-amr al-mahbub lish-shari' ar-rahim bi ibadihi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Duk wannan an yi shi ne saboda me? Saboda me ake cewa? Saboda wato Allah ta'ala wanda yake mai rahama ga bayansa, masoyin bayansa, kada dai wannan abu ya auku na saki.
Mm. Mm.
Shine hikiman yin waɗannan abubuwa na kai.
Na'am.
Daga nan sai ke cewa warragama maza al-akida fi maza fi ilfatihim.
Na'am.
Kuma zai ƙara sami, wato zai ƙara kwaɗaitar da su su ƙara ɗinkewa a tsakanin junansu.
Mm. Na'am.
Wa adam shino tafarruquhim maza, kada ya zama to kuma sun yi mi, sun ƙara mi ake cewa rabuwa da juna.
Mm. Na'am.
Ya zama to babu wannan rabuwa din.
Mhm.
In mun karanta shi warragabata zai koma ne warragabata al-akida. In mun karanta shi bi ibadihi to sai zama to warragabatul akidati fi ilfatihim wa adami tafarruqihim.
Na'am.
Allura ko in kuma mun karanta shi da jumla istisna'iyya sai mu ce warragabatu al-akidatu fi madha fi ilfatihim wa adami shinu tafarruqihim.
Na'am, na'am, na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am, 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 na'am.
Wa kaifa la yakfi fi ar-raj'a hatta al-isharata.
Na'am.
Yake cewa me yasa, wa kaifa, ta yaya? Ai a cikin raja'a me ake cewa ishara da kuma me ake cewa taba ta lams.
Mhm.
Ka taba misali matarka wadda a matsayin wato tana cikin yanzu gidanka, kana ce ta a matsayin wato tana nan tana cikin zaman idda kuma idan bata kare ba.
Mm. Mm.
Yana cewa a yanzu dora hannunta misali su gaisa da sauransu.
Na'am. Mm.
Fi qasdar ruju, duk wannan duk da nufin menene? Kome ne kuma yayi.
Kome, eh. Mhm.
Yayi.
Mm. Gaskiya ne.
Makaddara cewa yanzu misali tunda matarsa ce gidansa take, kawai ya ɗora hannunsa akan matar shi kenan yayi kome a matsayin kome.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
An lura ko kuma wata ishara ko kuma me ake cewa a'a yanzu ma ya zo a matsayin musafaha za su yi da juna, koman yayi, tana na matsayin matarsa.
Mhm. Gaskiya ne, eh. Na'am. Mm.
Wannan hikima, wannan soyayya ta Ubangiji ga bayansa malam.
Wallahi, wallahi malam.
Gafurur rahim.
Mm.
Allah yana mana rahama, mu kuma muna kisan junanmu, muna kashe junan, muna wulaƙanta junan, wal iyaz billah.
Mm. Ƙwarai.
Ana wulaƙanta juna, ana ɗaukan kaya, ana
Mm.
Mm.
Watsarwa, ana cewa tafi gidanku, eh?
Mm. Ana koranta wani.
Ko kuma ta ce ita ni in ka isa, in ka haihu, in ka haba mumina, haba fulana, wannan me ake cewa bayarwa Allah, ke da aka san ki da imani, aka san ki cewa ki musulma ce ke, a matsayin ki wato na wanda kike son manzan Allah, kina son wato addinin ki, kina son musuluncin ki, bai kamata ba ki ɗauko waɗannan kalmomi masu kaushi ki ce misali in ya haihu misali, in baka yi kaza ba kazan ka akai kaza misali, ko kuma kai misali ka ce misali in har kin tsaya nan gidan to baki kaza ba, ko baki haihu, duk wannan bai kamata ba.
Mm. Mm. Hadda duka, wani hadda duka. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
Da za a tsaya a dinga yin tunani sosai, saki ba zai auku ba.
Sosai. Mm. Gaskiya ne.
Daga nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa na'am, sai yake cewa inda na ma'asharul madha al-imamiyya la tazalu zauja, tana nan a matsayin shi, a matsayin ta na matarsa mu a wurin mu, amma an gama ta makaranta ta Ahlul Bait har yanzu tana a matsayin matarsa ila an takhruja min al-idda, har sai ta fita daga mi?
Na'am. Mm. Mhm. Ana matarsa. Mm. Mhm. Daga idda.
Idda ne.
Ma'ana sai ta kammala.
Sannan da a cewa yanzu me ba matarsa bace ba, amma tana cikin idda matarsa ce, kuma wajibi ne ce da ita.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Waliza dan ma haka ne tarithuhu wa yarithuha, da muƙaddara cewa tana cikin iddan nan bata kammala ba, ya mutu, to sai ta gaje shi, sai ta shiga ransa.
Mhm. Na'am. Mhm. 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 Sai ta ci gadonsa. Mhm.
In kuma ita wal iyaz billah muƙaddara ta yi mai ta mutu, to shi ma sai ya gaje ta.
Mm. Shi ma zai gaje ta.
Jazakumullahu khaira.
Na'am.
Saboda matarsa ce.
Mm.
Daga nan sai ki ce mi wa tagasiluhu.
Mhm.
Dama ya zo a ruwayoyi cewa idan mutum ya yi wafati, idan namiji ya yi wafati misali, wanda aka fi so ya mishi wanka shine wa?
Mhm. Na'am. Na'am.
Shine matarsa, ta fi zama kusa da shi.
Matarsa, na'am. Na'am.
Allahumma sai in yayi wasiya cewa wane ko malami wane ko arifi wane ko muttaki wane misali ya mana wanka misali, amma matarsa ita ce take da aula ta yi mishi mi?
Da wane misali. Mhm. Na'am, na'am. Take da haƙƙo, na'am.
Ta yi mishi wato me ake cewa wanka.
Mm, mm.
Wa ya gasiluha, kuma shi ma shi yake da yanci yayi mi?
Na'am.
Ya wanke matarsa, muƙaddar cewa ta yi mi?
Yi mata wanka. Mm.
Ta bar duniya.
Mm.
Wannan kaga me yasa aka waɗannan hukunce hukunce?
Gaskiya ne.
Ai kaga ai haramun ne inda ba matarsa bace ba ko?
Sabida eh sosai. Mm, ƙwarai.
To amma me yasa aka wannan? Ya nuna cewa kenan matarsa ce.
Sabida kusanta, eh, sabida kusanci juna, eh.
Ahsantum, matarsa ce. Wa tajibu alaihi madha, wajibi ne kuma ya ciyar da ita.
Mm.
Wala yajuzu an yatazawwaja bi ukhtiha. Kaga ba zai bai mi haramun ne gare shi yanzu ya auri yar uwarta alhali kuma tana zaman idda, bata kammala idda ba.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Me yasa yake zama haramun ne?
Mm.
Saboda menene? Matarsa ce, ba zai kuma aure yar uwarta ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ina nufin yar uwarta suke wato me ake cewa uba ɗaya ko kuma me ake cewa uwa ɗaya.
Uwa ko uwa ɗaya, eh.
An lura ko? Ba zai auro ta ba.
Na'am. Mm.
Bi ukhtiha wa bil khamisa, muqaddara matansa huɗu.
Na'am. Mhm.
An lura ko?
Mm.
Ba zai bayyana zai ce me ake cewa tunda ya sake ta tana cikin zaman idda, kaga sauran mata nawa kenan?
Mhm. Mm.
Uku ko?
Uku, uku, eh.
Ga masu cewa ta saku misali.
Mm.
Kaga ita in sauran mata uku ne sai ya ce bari ya ci ko ta nawa? Ta huɗu.
Ta huɗu. Mm.
To ita wannan har yanzu tana na matsayin ta mi? Tana na a matsayin ta, a'a, tana ta matsayin ta ta hudun.
Ta biyar kenan. Eh, tana a matsayin ta huɗu, eh.
So kenan bai da yanci ya ce bari ya auro mata ta nawa?
Ya auro wata ta biyar.
Jazakumullahu khairan. Shine wa bil khamisin da yake bari ana wurin.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Makaddara mutum ne mai mata huɗu, sai ya ce mata hudun misali.
Mhm. Mhm.
An lura ko? Ko ita ce ta hudun?
Mm. Mhm.
Ni ban sani ba, ko ita ce ta biyun, ko ita ce dai ta uku, ko ita ce ta farko dai, almuhimmi dai ɗaya daga cikin su.
Na'am, na'am. Eh, eh.
Sai mi ya mata saki, alhali kuma tana cikin zaman idda bata kammala ba.
Mm. Mm. Mm.
To bai da yanci ya ce yanzu ya auro mata ta biyar.
Na'am.
Saboda me ake cewa musulunci bai bashi wannan yanci din bai auri mata ta biyar a me ake cewa aure wanda yake na me ake cewa na da'imi.
Mhm. Na'am.
An lura ko?
Mm.
Saboda kenan me yasa? Saboda me ake cewa matarsa huɗu ne, an ce huɗu ya kamata ya aura.
Na'am.
To kuma yanzu wannan matarsa ce har yanzu.
Na'am. Na'am.
Matarsa ce har yanzu.
Gaskiya ne. Na'am.
So kenan bai da yanci ya auri mata ta nawa yanzu? Ta biyar.
Mm.
Shine ma'anan wannan wa bil khamisa.
Akramakallah, ko da mutum ya kasance misali bayan sakin ya afku kuma sai ya kasance ita ta tafi gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga tana cikin idda kafin wata ukun ya ƙare. Yanzu idan daidai wannan lokacin ba a gidansa take ba, kaga dai an saɓa wa shari'a tun daga yadda shari'a take.
Na'am. Da an saba wa shari'a sosai.
Eh, ita ta riga ta tafi gida.
Na'am.
To har yanzu dai still ba yadda za a iya ƙaro aure, tana nan a matsayin matarsa.
La la la, ai zuwan ta gida ba shi yake nufin cewa ba ya sake ta.
Na'am. Mm.
Zuwan ta gida wannan fushi ne ya kwashe ta da sauransu ta tafi gidansu, ko kuma su can iyayen suka taimaka suka ce yanzu shi wani shi zai koro mu ɗiya, waɗansu surukai da haka suke faɗa.
Na'am. Na'am. Mm, eh.
To ai zai same ni, zai zo ne ya same ni, ai mishi raddi na musamman shi ma.
Na'am, eh. Mm. Mm. Eh, sosai, sosai. Ana so ma a kama shi a in ya shigo to.
A hasantum. To ku yi haƙuri kuma iyayenmu surukai, matarsa ce kuma ba mata da yanci ta zauna a gidansu.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne. A gidansa take.
Gidan shi miji ya kamata ta zauna.
Mm.
Har lura ko?
Mm.
So dai me nake son faɗa na wurin?
Na'am.
Wasiƙa ce daga Sheikh malami fitacce na Shi'a ya tura wa malami fitacce na sunna.
Na'am. Mm. Na'am.
Me nake son faɗa na wurin?
Na'am, eh. Mm.
Wato tattaunawa a tsakanin dukkan wato mazhabin musulunci ta ilimi yana sa kusanci, yana sa wani ya gano gaskiya ce oke yanzu na gano cewa ashe abin da tafi akai kuskure ne.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda me?
Na'am.
Saboda an yi tattaunawa ta ihtirami da girmamawa juna kuma ta ilimi, ba ta jahilci ba.
Mm. Na'am. Mm.
Ka san tattaunawa take ta jahilci shine wato mutumin da ke bai da kimma ta ilimi, bai da wato kafa'a ilmiya, ko bai da wata wato mustawa ilmiya, kuma ya dinga zuwa yana munakasha, ko ya dinga babatu, ko ya dinga sa mutane suna yana dinga ba da fatawa haka kawai. Ya kamata mutane su san me suke awwalan.
Gaskiya ne.
Ilimin addini ina faɗa a wannan wurin, ni da kina da wannan kullum nakan faɗa. A saraha raha, ba wani ɓoye ɓoye. Bai kamace ka ba in ka san kai ba malamin addini ba ne, baka karanto baka dinga fada fatawa, musamman a makarantar ta Ahlul Bait alaihi assalam.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba ka dinga shigun shigula, shiga sharu babu shanu.
Shanu.
Ka tsaya kai karatu awwalan wa min thamma tatadakhal. In kai karatu sai ka shiga a cikin abin da suka yi bayani akan hukunce hukunci.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
An lura ko?
Mm.
Mu ma yanzu a nan aka yi mana tambaya tsoro muke ji, sai mun je mun duba mun ga cewa me ake cewa, bari mu ga hukuncin na haka yake ko ba haka yake ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In haka yake mu ce ka ji hukunci shine kaza, amsa.
Mm.
Ba ma faɗin fatawan malamai da ka.
Mm.
Kuma in ta bayyana kuskure muka yi, dole kuma mu dawo cewa a nan fa kuskure muka yi.
Gaskiya ne.
Ba malamin ba ne ya kuskure, mu da muka faɗa din ne muka yi kuskure.
Ƙwararre ma kuwa sosai. Mm.
Saboda me? In ka je kiyama, al-imam as-sadiq in ya tare mutum a kabari, wallahi ya me ake cewa, saboda zai ce mishi ina ka samo wannan?
Ya Allah. Subhanallah. Mm.
Ni ban faɗa maka wannan ba.
Gaskiya ne.
Kakana manzo Allah bai faɗa maka wannan ba, ina ka samo wannan?
Mm. Gaskiya ne.
Kuma ka ba mutane fatawa.
Mm.
So almuhim, kira ga su waɗanda suke malamai masu tattaunawa da juna, kun ga yadda ake uslubi ko salo na tattaunawa na ilimi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kun ga yanzu abin da malamin Shi'a ya yi ya zama abin koyi ga duka wani malami shi ma na Shi'a da misali ya yi koyi da shi.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Sannan shi ma ai malamin wancan, zan zo in karanta saƙonsa.
Mm. Na'am.
Shi wa yake shi?
Wanda ya dawo mai da shi.
Ahsantum, shi Sheikh wato me ake cewa Sheikh Ahmad.
Na'am. Ah, Sheikh Ahmad Muhammad Shakir.
Eh, zan dan faɗi shi ma inda yayi wannan ibaran nasa, banda lokaci ne.
Na'am.
Zan faɗa zuwa zama na gaba insha Allah azim in ban manta ba, bi haulihi ta'ala, inda shi ma cikin me ihtirami ya kawo amsa ya bayar akan cewa ga abin da ya fahimta dan akai cikin darattawa.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Sau kenan al'ummar musulmi, dan girman Allah muna roƙonku ku daina sakin matan mutane, ko kuma ku masu aure ku daina sakin matattakinku, matayenku ne, ku daina sakin matattakinku.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ku riƙe su a matsayin amana, a matsayin wato masoyan juna ku, tunda ana soyayyen juna ka auri juna, a riƙe juna, a yi haƙuri da zaman duniya, shekara nawa ne, kwana nawa ne, a tsaya a yi gina wato zuriya tayyiba, sai zama to an bar mutanen gari.
Mm. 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 Na'am.
In ma ku kun tafi, sai zama to kun bar zuriya ta gari.
Mm.
Saboda me?
Mm.
Saboda kun yi zaman kirki. A yi haƙuri, shekara nawa ne ya rage maki ko ya rage maka kai, ko kuma ni da nake magana shekara nawa ya rage mana mu bar duniyan gaba ki mu tattara mu tafi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Mu dawo cikin hayyacin mu, bi ilimi, kada mu bi son zuciya, mu bi ilimi, mu bi alqur'ani, mu bi sunna sharifiya, mu bi wato ahkam yanda suke a hankalce, a ilmance, a qur'anance, a hadisance, amma hadisi ingantacce.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan shi zai ba mafita a wajen tafiyar da abin da ya shafi me ake cewa zamantakewa matazan ta auratayya.
Na'am.
Minti nawa gare ni malam?
Ai lokacin ya riga ya ƙare akramakallah.
To wala ba su insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma muna godiya.
Ilahi.
To masu kallon mu, wato a nan muka zo shi ƙarshen wannan tattaunawa ɗin da malam, wannan bahasi mai abin nan. Insha Allah za mu koma hutu na rabin lokaci, sannan idan muka dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin, sai ku biyo mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, dama mun ce idan an dawo za a buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa. To yanzu ga kira nan ya shigo, za mu amsa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Amma alaikum salam malam Mustapha, sannan ku da ƙoƙari.
Yauwa, to almajiri, ina gajiya, ya al'amura, da wa muke tare?
Kuna magana Salisu Abdullahi daga Abuja.
Na'am, to masha Allah.
To masha Allah Malam Salisu.
Malam Salisu, bismillah.
Malam Sheikh Muhammad Ali, Allah ta'ala ya saka muku alkhairi, Allah ta'ala ya
To
Ilahi amin.
kara.
ilahi ajibi Allah, muna godiya sosai Malam Salisu.
Ilahi amin. Mm.
To malam, tambaya na nan shine game da su wannan adalai guda biyu da ake kawo a ɓangaren saki.
Na'am.
Wannan adalan wajibi ne sai ka gaya musu duk laifin matar ko ba wajibi ba ne ka gaya musu laifukan?
Ina ga ana iya mashi ba a ji sosai tana yanke.
Na'am, Malam Salisu, sautin naka yana taraddu, yana ɗan kakkatsewa haka.
Yawa, to salamu alaikum, nake tambaya na nan malam shine ban san ko kuna tare da ni ba.
Yauwa, muna jin ka to yanzu, bismillah.
Yawa, nake su adalai da za a kawo na ɓangaren saki su guda biyu ɗin nan wajibi ne sai an bayyana musu duk laifukan matar ko ba sai an bayyana musu ba?
Na'am, ma'ana kana magana shaidu kenan.
Eh, kamar shaidun da za a kawo guda biyu ba, eh.
Na'am, na'am.
Ba wajibi ba ne a taƙaice amsa, ba wajibi ba ne sai an faɗi me ake cewa, sai in sun nema meye dalili.
Mhm.
Oh.
Ok, to insha Allah.
Idan sun nemi meye dalilin da yasa, to wannan kuna iya yi musu bayani, amma ba wajibi ba ne ba sai an yi musu bayanin laifin ita mata din misali.
Ok, to alhamdulillah, Allah ta ya ƙara ta makaranta.
Ilahi ya Allah.
Ilahi amin.
Da ƙarshe dai kuma muna ce Allah ta ya ba sai Ibrahim Yakubu Zakzaky lafiya da mai ɗakin.
Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To a tashi lafiya.
Malam Salis.
Muna godiya.
Muna godiya sosai, Malam Salis. To wannan tambaya kenan.
Na'am.
Na'am, to salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Rahmatullah, Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da ƙoƙari, a al'amuran?
To alhamdulillah, ya maulid kuma?
Alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya.
To alhamdulillah, muna ma'aikatan alwilaya gaba ɗaya fatan alheri da fatan Allah ya sa an yi maulidi lafiya, kuma Allah nuna mana na baɗi baɗin baɗin baɗa.
Ilahi amin.
Ilahi ya Allah.
Ilahi amin.
Ilahi ya Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin. Na'am.
Malam, da Allah muna da ɗan neman ƙarin bayani ne haka.
Na'am.
To Allah ta'ala ya sa mun sani.
Kamar yadda mu a nan yanayin ƙasan namu yadda muka zamo, kuma yanzu mutane suke da shauƙin fahimtar wannan mazhabi ta Ahlul Bait haka.
Na'am.
Kuma ko bayan sun fahimta haka, sai ya zama cewa doron zuciya ya haɗa tsaro akan haka, misali an samu saɓani har aka kai ma cewa an yi saki irin yadda aka saba yi a da.
Na'am.
Sai ya zama cewa kuma al'ada kuma san a nan kusan namu za ga idan an saki mace, dole kawai kasan kaman kusan ta tafi gidansu haka.
Na'am.
Idan ma ba ta tafi ba, sai a zo a ce ke kina zaune kamar a amma zage ta a ce kina zaune kamar jaka, an sake ki amma kina zaune a gidan baki zauna ba.
Na'am, ahsantum.
Ki tafi gidanku ba. Ka san akwai irin wayannan da yawa yanzu a nan kasan namu.
Na'am, sosai.
To shi ne muke son mu samu ƙarin bayani domin samu a mutane su ɗan ƙara wayewa.
La bas, insha Allah. La bas.
Sannan kuma malam, akwai ɗan tambaya haka.
Allah sa mun sani.
Ya zama da cewa kamar ya zama da cewa a wurin auratayya haka na mutum yana da mata huɗu haka. Sai ya zama da cewa abincin gaba ɗaya duka na gidan gaba ɗaya yana haɗawa ne, wannan ke girki a rana kaza, wannan ke girki rana kaza, idan misali yan adadin kwanakin da ya ɗiba shi misali haka.
Na'am.
Sai wata ke cewa ta ji magana daga bakin Sharfuddin Malam Rubuta Hafizahullah, yana cewa idan ka yi aure dole ne ka bambanta ma kowanne kamar girkin ta yanayin haka, misali kowanne ka abin nan ɗinta haka. Shi ne take son ta samu ƙarin bayani haka, da Allah malam a yi mata ƙarin bayani haka.
O, akan shi girki din kenan, akan girki din?
Eh, akan girkin haka. Ya zama da cewa kila wancan za ta yi girki a ranar girkin ta, kila ce tuwo. Tunda dai an bata misali, ita kuma wancan shinkafa take jinci. Kila kuma ita wancan doya take jinci. Amma kuma duk gaba ɗaya kamar ranar girki kuma kowanne dole ta yi girkin da abin da aka bata haka. Shi take son ƙarin bayani haka.
A'a, lalle ba haka ba ne ba.
Yauwa,
Ba haka ba ne ba sosai. Kuma dai zan fara magana yanzu da ke ban san ko ka kammala ba.
Eh, na kammala malam, ina son yi majagora na malam Zaki addu'a ne, Allah ya kara masa lafiya tare da malama Juliet.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ya kiyaye shi, ya ba su kariya ta musamman. Kuma ya tabbatar da diga digin mu.
Ilahi ajibi ya Allah.
Wannan yanayi da muke ciki a nan kasan namu, Allah ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki da mafita a gare ka, ba dan mu wadan alfarman Annabi Muhammad da iyalan gidansa.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ilahi amin.
Kuma uwa Allah ka da zakatan mu.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ka haɗa zukatan mu, ka sa mu zamo yanda Allah yake so mu zamo, yanda malam Zaki yake so mu zamo, Allah ka sa mu zamo haka. Dan alfarman yayin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi ajibi ya Allah.
Na gode malam, a tashi lafiya.
Sallallahu ta'ala alaihi.
Insha Allah Malam Ibrahim Mukhtar, insha Allah.
Ilahi ajibi ya Allah. To ba damuwa insha Allah, muna iya magana ko?
Na'am. Eh malam, a ba su amsa.
To la ba'as insha Allah. Dangane da abin da ya shafi na'am.
Na'am, to a ba su amsa din dai.
To labas. Dangane da abin da ya shafi me ake cewa idan an sallami mace an ce ta tafi gidansu misali, wasu ƙawaye ko dangi su ce mata ke kaza kaza ce. To ai mu musulunci da ma ai ya zo ne dan ya yaƙi al'adan da take bata yi daidai da shi ba. Har lura ko?
Na'am.
Mu musulmi ne. Musulmi ma'ana wanda ya sallama ya miƙa wuya cewa ya ji ya gani zai bi mi dokoki da tsari na musulunci.
Gaskiya ne.
To kuma bisa musulunci aka yi ɗaurin auren ko? Ai shafa fatiha aka yi ko?
Sosai.
Ai ba haka ya ganta ba kawai wani ba shi kawai sai aka zo aka kira mutane, aka kira malamai, aka shafa.
Aka shaida sannan aka shafa.
To me yasa kuma in ana so a yi sakin misali, makaddara ana so a yi saki, sai a ce kawai shikenan, sai a dinga mata magana cewa wai abu me ake cewa abu al'ada. Me yasa a wajen aure ba a bin al'ada din? A ce kawai mutum ya gama ta haka kawai kama ya me ake cewa ya ce matarsa ce.
Gaskiya ne.
Yana iya yiwa haka?
Ina.
Bai iya yiwa. To kamar yadda muka yi ƙoƙari muka yaƙi al'adan na cewa misali in za a yi aure ya kamata me ake cewa a sha fatiha ko a aure ɗauran auren a aura shi, mutane su ji ba laifi ba ne ba.
Gaskiya ne.
To haka wajen saki, kada a ce misali wai mutane su zo su bushe mata kunne ko su dinga cewa ke kaza ce misali.
Abin da ya kamata ta yi shine su kuma uwaye cewa ki zauna a gidan mijinki, da shi kuma mijin ya ga cewa menene musulunci ya ba da umarni a kai.
Ya faɗa.
Dole ne ta zauna a gidansa. An lura sahih akwai zafi, akwai ciwo, in faɗa an yi sai a ce kuma ta tafi gidansu, babu wannan.
Gaskiya ne.
In ma ta tafi, to za ta dawo ta zama idda, in har ma sakin ya auku kenan a gidansa za ta yi sakin idda. Sannan masu ce mata jaka ko abin da ya kamata, kada ta saurare su.
Na'am, ta rabu da su.
Ta rabu da su. Sannan su kansu ma surukai su daina jin wato maganganun mutane. Wani lokaci akan ɗauki maganganun mutane ne kawai.
Ma'ana wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, ziga, a dinka ziga suna ɗaukar ba
Yanzu ke wance kaza, ai akwai kawai da suke zuwa su ce ke yanzu mijinki bai miki kaza, me yake jira ne? Ita fa gidanta lafiya kalau, amma tana so ta zo ta raba ki da mijinki misali, ta haɗa ku da gima ko faɗa ko abin da ya kamata kai.
Sosai.
Idan ke mai wayo ce, sai ki ce a'a, ke aure kike yi.
Gaskiya ne.
Ke aure kike yi, abin da mijinki yake so shi zaki. Mukaddara cewa ma misali din sun rabu da juna, tana cikin zaman idda, ko da an zo an zuga ta, sai ta ce a to ita ai musulunci ya ce mata kaza.
Na'am, gaskiya ne.
Dole ne ya ciyar da ita, dole ne ta kuma ta zauna a gidansa. An lura ko?
Na'am.
Ta wannan janibi kenan. Sai ta janibi na biyu, abin da shafi mai ake girki.
Girki, eh.
Wannan mu'amala tsakanin ma'aurata, shi ya kamata ya kira matansa su zauna su tattauna, su ga cewa menene ya kamata su yi, su samar na tsari. Wannan kuma an dawo ɓangaren tsari kenan.
Gaskiya ne.
An lura ko? Tsari na tsakaninsa da me? Da iyalansa.
Gaskiya ne.
Ke wance muke gani ko kuma me kuke gani, ya haɗa su. Me kuke gani misali, kowa me yake gani zai iya yi misali, sai a tsara. Wannan abu ne wanda ya shafi kuma me ake cewa zancen tsari.
Ba batun soyayya ba ne, na fi son wancan za ta yi abu mai daɗi ko za
A'a, tsari ne. Tsari ne, mai gida da matansa ne. An lura ko? Ya kira su ya tsara, ya haɗa kansu. Me ake cewa haɗin kai shine me ake cewa dukkan su wato me ake masoyansa ne. An lura ko? Ba waccan tafi waccan ba. Na'am, wani lokaci zaka tarar da wato me ake cewa wata tafi wata kyautatawa, to wala Allah ya yi maili akan wannan. Amma a wajen me ake cewa nuna cewa matansa ne, ba zai ce ba a waccan ba matarsa ba ce.
Gaskiya ne.
In za a yi tsari, dole ya kira su cewa ku zauna zo a yi tsari, me ya kamata mu tafi da shi a gidan nan. An lura ko? Wannan zancen girki zance ne na zamun tsari da sauransu, Malam Ibrahim, insha Allah. Amma zancen cewa misali wance jaka ce in bata tafi daga gidan nan ba, wannan kada ku saurara ku mata. In ma kun ji ana gaya muku, kada ku ɗauka. Masu gaya muku haka ba sa ƙaunan ku ne. Masoyan ku suna su ba ku haƙuri ku zauna a cikin gidajen me ake cewa gidajen mazajen ku. Ni wannan shine zan iya ishara kai.
Insha Allah yanzu idan da waya sai mu ƙara ɗauka.
Afwan.
Yanzu kafin mu ɗauka waya akwai Na'am, to akwai telefon ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu wannan Ta yanke, bata shigo ba.
Na'am, ta yanke.
To saƙo ne ya shigo, tambaya ce daga Umar Zubairu Samina kai ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Mustapha, barka da warhaka. Ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali. Tambaya: idan iyaye ko kotu suka tilasta wa mutum mai saki, ya saki matarsa ba da son ransa ba, ta saku a makaranta ta Ahlul Baiti?" To Karan kallawa, ka ji tambayarsa.
Ahsantum. Tambaya ce kuma mai kyau sosai. Da farko dai shi saki yana ga hannun wato mai ake cewa shi mai gida ne, miji. An lura ko? Sannan kotu ba ta da hurumi ta sakar ma da mutum mata sai idan wani abu ya bijiro.
Na'am, sai da dalili misali.
Ahsantum, dalilin kuma wanda yake shari'a ta karɓa.
Na'am na'am.
Cewa lalle wannan lazim ne a raba ta da miji misali. In akwai irin wannan, to mu a wurin mu akan ce faqihi ke yin wannan. Mu kuma in akwai misali kamar in aka ce faqihi ne wato mujtahid. An lura ko? Mujtahid shi ke da irin wannan dama da ya iya zartar da abin da ya kamata. Na'am, akwai wani abin da yake na lalura ga namiji in ya faru ko kuma ga mace in ya faru, bai bukatan ma wato me ake cewa akan ce mishi wannan fask. An lura ko? Yakan bar matan ne saboda wani aibi da take da shi, ko kuma ita takan bar miji ne saboda wani aibi. Amma akwai matakin da kuma ake iya yiwuwa ba wanda ya kamata ya yi wannan sakin sai wanda yake mai ake cewa faqihi, sai wanda yake wato mai ake cewa mujtahid. Akwai wannan marhala. Amma yanzu kotunan da muke da su, na farko dai za mu iya cewa ba kotuna ban da musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu addini ya baka daman ka yi mi in kana da addinin ka bisa ɗaukin addinin ka ya kamata ka tafi akai. Ba bisa abin da kotu ta tafi akai ba. Ni misali a matsayina na musulmi mabiyin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ga sharuɗan saki kuma a kansu nake so ma in sakin ne in yi, to akan su zane. Ba a lazumta mana ba cewa misali ni na mabiyan makaranta ta Ahlul Bait, amma kuma a ɗauko misali sharuɗa na saki na yan uwan Ahlus sunna.
A ce Na Ahlus sunna, a ce za a Na'am.
Alhali bai iman da su ba. Hal lura ko? Ko kuma bil'aks. Dole ya zama to abin da kake akai Bisa wannan abin da za a yi tafiya mai ake cewa za ka yi saki. Amma misali kotun nan, kotun bisa wani tsari aka tsora ta akai. Kotun nan wato in ta zama ta samu me ake cewa wanda ke tafiya akai, kenan ni an zalunce na zama to kenan me ake cewa mazlumi.
Gaskiya ne.
Saboda ni ba abin na yi abin da nake so ba yi na addini na. Addini na ga yanda ya ce. Ta yaya za a farlanta mani mahangar wani, alhali na ganawa ga dokokin muna kun suna na aji? A wannan kuskure ne.
To akwai telefon. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawwa, barka ka dai, ina gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am, to da wa muke tare a kan layi? Na'am.
Malam Muhammad ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad,
To masha Allah, barka da zuwa Malam Muhammad.
Ina yi wa Malam Muhammad Ali gaisuwa.
To masha Allah, malam yana jin.
Muna godiya sosai Malam Muhammad.
Wannan bahasin da Malam Muhammad Ali muna fahimta sosai wanda yake bayarwa wannan.
To alhamdulillah.
Kuma muna jin daɗin wannan karatu, alhamdulillah.
Na'am.
To malam, tambaya ta farko.
Allah ya sa mun sani.
Akwai wani hadisin da aka ji akan cewa a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raye, akwai hadisin da Sayyidina Umar ya ce wa ɗansa Abdullahi ibn Umar.
Sayyidina Umar yayi mi?
Sayyidina Umar ya ce Na'am, ya ce da matarsa me?
Abdullahi. Ka saki matarka. Ya ce wa ɗansa ka saki matarka.
Na'am.
Sai yaron ya zo ya samu manzon Allah ya ce gashi ba tare da dalili ba.
Na'am, na'am.
Babana ya ce in saki matarka, matata. Sai manzon Allah ya bashi umarni ya ce ka je ka saki wannan matar.
Na'am.
Ya zo ya saki wannan matar, ya ce ka yi wa babanka biyayya.
Na'am.
Ya wannan hadisin, ingantaccen hadisi ne?
Da farko a gurguje na ga hadisin, kuma gwargwadon bibiyan da na masa, hatta yan uwan ahli suna su sun raunata shi. Na'am.
Na'am, tambaya ta biyu kuma malam.
O, ba ku kammala ba, afwan, ashe afwan.
Na'am. Duk mutumin da ya saki matarsa tsakanin shi da matar su biyu.
Na'am.
Sai ta ki je na sake ki.
Na'am.
Wannan sakin a makarantar Ahlul Bait.
Na'am.
Wanda manzon Allah ya koyar ba tare da shaida ba, tsakaninsa da matan kawai ransa ya ɓace ya ce ki je na sake ki.
Na'am.
Wannan sakin ya auku ko bai auku ba?
Bai auku ba.
To na malam. Shi ne dama tambayoyi na guda biyu malam.
Na'am, bai auku ba. Shi hadisi na farko da kuka yi magana akai, na mun ga hadisi din, amma yana da rauni ko a mahanga ta su yan uwan ahli suna sun raunata hadisin. Saboda kenan rijal ɗin hadisin wato raunana ne. An lura ko cewa hadisin ba daga manzon Allah ba ne ba, akwai majhulan waɗanda suka rawaito ruwayan. Na ci karo da hadisin kuma na bibiye hadisin kuma na ga wato su wani ruwat din akwai mai waɗanda sama ba a san su ba aslan.
Na'am.
Sau kenan hadisin bai da inganci ta abin da ya shafi wato sanadi bai da inganci. Tambaya ta biyu kuma, saki bai auku ba, dole sai an zo da shaidu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam.
To masha Allah.
Na'am.
Na'am, to muna tare da wata waya ma. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah, ya gajiya?
Sallallahu alaihi wa sallam. Malam Mustapha Sa'id, Allah ta'ala ya saka a ceton manzon Allah.
Ilahi Allah ya samu baki ɗaya. Ilahi amin.
Ilahi ajibi Allah.
Kwana biyu da Allah isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali.
To insha Allah.
Muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin, a gaishe da yan fada, muna gaishe
Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan bahasi. Ni ko akara makalla ina son yi amfani da wannan daman ne Malam Mustapha. Ni da Allah ina Malam Jamilu Yusuf ne?
To Malam Jamilu yanayin ɗan rashin lafiya ne aka yi ɗan bujuro masa, amma dai insha Allah yana samun sauƙi.
Allah Amma ya bayan jikin nashi?
Lafiya da sauƙi sosai.
To Allah ta'ala ya bashi lafiya alfarman Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Akar makalla gurguje da Allah baya isar da gaisuwar mu. Muna so daidai kina cikin wata ne na haihuwar fiyayyen halitta. Mu sake isar da gaisuwar mu musamman wa jagoran juyin juya hali na duniya, wato Said Ali Khamenei kenan. Kuma muna fatan alheri wa duka maraji'ai na Shi'a. Kuma muna so mu sake isar da gaisuwar mu ta musamman ga Maulana Mai alfarma Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Hafizahullah.
Wallahi Malam Mustapha, abin da muke so mu ce shine, wato muna alfahari da malaman Alwilaya da ku masu gabatarwa.
Na'am. To, alhamdulillah.
Wato yadda kuke karɓan baki, wato ya kai matsayin da wanda ba musulmi ba ma zai musulunta. Kuma wallahi wannan tsari, usulubi da kuke bi, muna roƙo Allah ta'ala ya sa ya zama dalilin ceton ku a ƙarƙashin tutar manzon rahama Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Kuma muna fata za ku ci gaba da haƙuri.
Ilahi amin.
Wani lokaci za ku ji abubuwan da muke faɗa akwai wauta a ciki, amma dai mu tunda muka jingina da masu albarka, muna fatan mu ma Allah zai mana albarka, alfarma annabi.
Ilahi ya Allah, muna godiya sosai.
Ilahi amin.
Muna godiya.
Ilahi amin.
Muna fatan za a tashi lafiya.
Mun gode sosai Malam Muhammad Al-Amin.
Insha Allah, Malam Muhammad.
Mun gode sosai.
Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya samu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ilahi.
To akwai saƙo da ya shigo na gaisuwa, ya ce salamu alaikum, ni masoyin Alwilaya TV Hausa ne kuma da malaman cikinta masu karatu. Allah ya muku albarka, ya sa a gama lafiya. Allah ta'ala ya taimake ku baki ɗaya. Da fatan za ku tashi lafiya.
Ilahi ya Allah.
To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai.
Wa alaikum salam.
Yawwa, afwan. Da wa muke tare akan layi?
Umar.
Na'am.
Da Umar.
Da wa muke?
Barka da Umar.
Afwan, da wa muke tare?
Umar, Umar.
Umar. To bismillah.
Na'am.
Malam Umar, bismillah.
Barka. Na salama. Ya barka mu da maulidin manzon Allah.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, Sallam.
Barka ka dai.
Ah, ina da wata tambaya ne.
To bismillah.
Allah sa mun sani.
Na tambaya shine mutum ne ke tare da matansa.
Na'am.
To sai mashiyansa ta matsa ta ce a cikin su biyu ya yi zaɓi, ko ya rabu da ita ko ita.
Na'am.
To ban san ya wanne yake a musuluncin ba, ya
Na'am.
Na'am.
wannan tsari yake.
Na'am.
Wannan daidai ne iyaye su ba mutum zaɓi tsakanin matansa da mahaifiyarsa, wannan daidai ne?
Ahsantum. Ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Saboda ko ba komai ba su da tadakuli, ba su da wato me ake cewa, me zan ce tadakuli da Hausa?
Na'am, ba su da shiga cikin
Wato al'amarin tsakanin su ne, wani tsakanin wanda ake aure da shi wanda yake aure. Su iyaye suna nan a matsayin su na iyaye, wato abin girmamawa, amma wato aure, alaka ta aure, babu alakan aure tsakanin me ake cewa, alakan aure take tsakanin mata da miji, to iyaye ba sa shiga a cikin wannan al'amari ɗin.
Kada su shiga.
Amma ta ɓangaren girmamawa wani abu ne wanda yake kuma na'am, iyayenta za su girmama iyayen shi, iyayen sa girmama ake cewa iyayenta. An lura ko? Amma ita mahaifiya ba za ta ce ba a'a dole ko ita ko shi. In za mu yi nasiha sai mu ce bai kamace ki ba a matsayin ki na mahaifiya, a matsayin ki na wadda kika haifa, ki gaya ma yarki haka. An lura ko? Cewa misali ko yarki ta biki ko kuma ta bi mijinta. Ke da kike wato kin haifa dan ta yi zaman aure, kin ga ai bai kamata ba a ce ki gaya ma yarki haka, kin gani ko? Musamman ma idan yar tana buƙatar mijinta.
Na'am.
A nan sai mu yi nasiha cewa ga ita wato waɗanda suke su iyaye mata kenan, a dan dinga wato dan yin me ake cewa ƙasa ƙasa ko yin magana mai taushi A dinga haƙuri akan 'ya'ya.
A dinga haƙuri. Sosai.
Saboda lalle an gaya ma yanzu, a gaya ma cewa misali ko mijinki ko wani, to kaga ke ita kuma za ta ci cewa lalle ai mahaifiya ba abun wasa bace.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga kenan ko da tana son mijinta, dole sai ta bar shi dan ta bi umarnin wa?
Iyayen ba.
Iyaye. Amma a nan fa iyaye sun yi sabo.
Gaskiya ne.
Sun yi kuskure saboda sun saba ma Allah, saboda an shiga gonan Allah ne.
Na'am, na'am.
An lura ko?
Na'am.
So wannan a taƙaice kenan.
To
Saboda kenan a nasiha shine bai kamata su dinga yin haka ba.
Na'am.
An lura ko? Ga mahaifin take haka bai kamata yi ba.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Kuma akramakallahu, shirin ya riga ya zo ƙarshe, ana nuna mun lokaci.
To ba la ba su insha Allah. Ai Allah ya kai mu wani lokacin lafiya, in mun samu aran rai din sai mu dora insha Allah.
Sosai, a nan za mu yi sallama.
Daga inda muka tsaya.
Muna godiya, Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi, ilahi ya Ilahi ya
To masu kallon mu gaba ɗaya, shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe kenan. A madadin wato Sheikh Muhammad Ali wanda ya mana bayani a cikin wannan shirin, ni da na gabatar Mustapha Said Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.